Mutanen Rum da aka ce sun zo su bakwai, har shi wannan Jirjisu ya tare su, ya ce ku bani labari, yanzu lamarin da Allah yake so ya zartar da shi, akwai wani ƙarfi da ya sai mai da shi? Suka ce a'a. Allah ya shirye su, suka yi mubaya'a ga manzala. To tambayar da Alhaji yake faɗa, to sun yi mubaya'a da manzala sannan annabtan ba bata zo ba. Eh, saboda ai annabta tabbatacciya ce, an santa, kuma wannan imanin da suka yi da manzala ya amfane su. Me ya amfane su? Sun shiga cikin wato sallama manzo Allah, za a karɓe su kamar yadda sanda annabta ta zo aka sallama. Me ya dalili akan wannan? Abu guda biyu. Akwai Amr bin Zaid bin Nawfal, wanda yake ya faɗa wa ɗansa, yake cewa da ɗansa annabin ƙarshen zamani zai bayyana, idan ya bayyana barin gaya ma sifarsa dan ka gane shi da sifarsa. Ni na ga gamar rayuwata ta zo ƙarshe, da ya ga zai rasu rashin lafiya, ya ce to gashi har yanzu bai zo ba, to amma zan gaya ma sifarsa dan ka gane shi da sifofinsa, idan ya zo ka karanta mar gaisuwa ta, ka ce ina gaishe shi kuma na sallama masa, na yarda da shi tun ma kan a haifi annabi. Kuma annan nasa Allah ya yawaita rayuwar dan har Allah aka aiko shi, har aka bashi annabta, ya zo yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da babana ya faɗa. Manzo Allah ya ce ina amsawa, alherin Allah ya gaishe shi. Sahabbai suka sai dan ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, to sallama wanda ya maka ta amfani shi ƙwarai? Ce ƙwarai ko, na gan shi a aljanna da kaya manya masu girma. Kaga sallama da yayi manzo Allah, ka sallama man kan ya zo, dan ka sallama man bayan ya zo, duk sai amfani mutum, ya amfane shi sallallahu alaihi wasallam. Ai ta irin wa'annan hujjojin ne ma masu ganin cewar a ba ɗalibi ya tafi ba addinin musulunci ake nuna cewa ba haka ba ne, wanda malamai da halitta bai sun yi akan haka, saboda irin san da yake wa manzo Allah da irin taimako manzo Allah da i da ira faɗan ga baituka, duk da dai ba a ji a zahiri ya furta kalmar shahada ba. Kuma manzo Allah yana cewa ka furta kalmar shahada ya Amina, wanda wannan kalma zan tsaya ma da ita a gaban Allah. Bai furta ba saboda wani dalili. To amma Abbasu, akwai hadisi Abbasu yake cewa da manzo Allah, wallahi bayan ka fita Rasulullahi na je yana faɗa, duk da manzo Allah tunda shi bai ji bai amfani da wannan ba, sai aka tafi akan zahiri. Da ya rasu ma manzo Allah ce sai na Ali je ya binne shi, bai halarci wajen binne shi ba. Amma ga dalilai da yawa da suka zo saboda wasu baituka da yana cewa na yarda da abin da ka zo da shi, harshe ne kawai bai faɗa ba. To kuma daman Allah zuciya ke kallo ba harshe ba. Saboda haka a wajen bayan Allah manya su bai daman Abu Talib lafiya lau musulmi ne kuma yana nan a cikin rahama. To wannan kenan. Saboda haka wannan sallama ta amfane su, duk wanda ya sallama manzo Allah kamar Warqatu ne bin Nawfal, Warqatu bin Nawfal da Sayyidatina Khadija ta kai manzo Allah wajensa lokacin da Jibril ya fara zuwa manzo Allah, annabta ta fara zuwa annabi. Manzo Allah ya zo yana cewa zambilulu zambilulu, jikinsa yana karkarwa ɗin nan da mun ya fara gani, har yake cewa Sayyidatina Khadija, ni fa ina tsoron abin da nake gani, ina tsoron kar aljanu su fara kusanto ni. Tace kalla wa hasha, za mu zo karatun yana nan a ciki. Tace ta ringa faɗan ayyuka na alkhairi wanda manzo Allah ke yi. Tace kana sada zumunta, kana ɗaukar nauyin mutane, kana taimakon marashi, wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba. To da abin ya yawa sai ta ɗauke shi suka je wajen Warqatu bin Nawfal. Warqatu bin Nawfal wani tsohon wato abin nan ne wanda ke rahib ne shi ma mai ibada, ya san littattafan farko domin har yana fassara Injila da Zabura zuwa Larabci, yana rubutu. Ta kai manzo Allah wajen sa take cewa ka ji daga, domin shi kuma dan uwan ubanta ne, take cewa ka ji daga dan uwan mijina ga abin da yake gani. Manzo Allah ya gaya masa ga abin da ya gani na Jibrilu, yana ba shi labarin abin da ya gani, ya ce quddusun quddusun, ya ce tsarki tsarki, ai wannan, ya ce hazan namusul ladhi jaa ila Musa, wannan shine manzo wanda ya zo annabi Musa, ya ce wannan annabta ce, ya ce annabta ce. To anan ne yake ga manzo Allah, yake cewa ina ma ina nan ina da ƙarfi lokacin da mutanen ka za su fitar da kai daga garinka. Yace manzo Allah ce yanzu a fitar da ni daga garin nan? Yace ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo sai an gaba da shi saboda girman abin a wajen Allah. Sai ce to da ina da ƙarfi da sai na taimake ka taimakon mai girma wanda rayuwata ma ta ƙare a wajen taimakon ka. To shi ma an tambayi manzo Allah, imanin nan da yayi maka ya Rasulullah ya amfane shi? Yace ya amfane shi, ya amfane shi. Wannan tambayar kenan ta farko, ina ganin ta fita. Sai ta biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ka faɗa, saboda girman manzo Allah da Allah yake girmama shi, Allah da kansa yana girmama manzo Allah. Gashi manzo Allah bawansa ne, kamar yadda ka faɗa a duk Qur'ani ba inda Allah ya kira manzo Allah da sunansa saɓani yadda yake kiran annabawa. Kowane annabi Allah ya kira shi, ya Adamu, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Shu, ba wanda annabin da Allah bai kira shi da sunansa ba. Kuma ba annabin da Allah ya ce da al'ummarsa ga yadda za ku kira shi, a'a, ku kira shi yadda duk kuke so, amma ban da manzo Allah. Manzo Allah, Allah bai taɓa kiransa alƙur'ani ya Muhammadu ba, babu. Kamar yadda ka faɗa, yamma da malamai suke faɗa cewa duk da kaga Allah ya ambaci sunan manzo Allah, an zo gabar da sai an bayyana wannan mai matsayin da sai Allah ya faɗi sunansa. Ma kana Muhammadun aba ahadun min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin.
Eh, wa Allah nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbi, sai kuma Muhammadun Rasulullah kamar da ya faɗa, ko kamar da wancan kuma ta farko, wacce take cewa ta farko, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. To kaga duk a nan manzo Allah, Allah da kansa bai ambaci manzo Allah, kuma sannan ma mu ya umurce mu ma kan mu kira shi yadda muke kiran junan mu. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dha. Kar ku sanya yadda kuke kiran shashin ku da shashi ku ce za ku dinga kirawo manzo haka. Ba ma wannan ba, Allah subhanahu wataala yake cewa duk kalmar da take ɗauke da wata ma'ana mara kyau, to ko da ma'anarta mai kyau ce a wajen Larabawa, to kai ku ga annabi. Ya ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna, ko ai Allah ya faɗa, saboda ra'ina ɗin nan a harshen Yahudawa wata kalma ce mummuna ta zagi. Su sai suke fakewa da wannan a zuciyarsu, wai ai sun zagi annabi, sun more a zuciyarsu saboda kin annabi. To Allah ya ce da musulmai, kar ku kuskura ku kira wannan kalmar ga janibin manzo Allah. Duk kalmar da take da ma'ana biyu ma Allah ya hana a dangana ta ga annabi, to balantana kuma a kira shi haka kura. Kamar yadda ka faɗa kuma a salati wannan da yake zuwa cewar shi sa za ga bayan Allah idan ba suna hakaito yadda manzo Allah ya fara cewa a yi masa salati ba, ba su cika kawo salatin nan na Ibrahimi ba, Allahumma salli ala Muhammad wa ala, sai in suna hakaito annabi da aka ce ya zami ma salati ya Rasulullahi, ya sun kui da kai ya shiru, har mai tambaya ya ce ne na damar ina ma ban tambaye shi ba. Sannan ce qulu Allahumma salli ala Muhammad, shi da kansa ne ya faɗa a wajen, bai ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba, ya faɗa Allahumma salli ala Muhammad a wannan wurin, duk da a wurare da yawa ya faɗi shi ana sayyidul awwalina wal akhirin. To za ga bayan Allah in ba suna hakaito wannan salatin a za su hakaito yadda annabi ya faɗa ba, ba yadda za su yi wa manzo Allah salati sai sun ce sayyidina. Yanzu ne da aka samu, kamar da nake yawan faɗa, wata firga wanda yake su da kansu an cusa musu kin annabi ba sani ba, sai ga mutum wai har gaggawa yake sai ya kawo maka wani salati da ba sayyidina, wai sai ya nuna ma shi ba zai ce wa annabi sayyidina ba. To ganin haka sai ga fi qulubihim maradun kuma zadahumullahu marada, sai ga Allah ya tabbata mutum. Amma girman manzo Allah wajibi ne, wajibi ne duk mutumin da ya wani abu na nuna wani naƙasu ko na nuna rashin ladabi ga janibin manzo Allah, wallahi Allah ba zai bashi ba. Allah baya afuwa a janibin manzo Allah. Duk abin da aka yi Allah zai iya wa mutum afuwa ya yafe masa, amma janibin manzo Allah, Allah in mutum ya taba annabi to Allah ba zai bashi ba. Shi yasa muna kan babban hadari musamman a wurin wannan zamanin, saboda irin abin da yake afkuwa. Gashi daman kuma kamar da bayan Allah suke faɗa, mutanen nan da suke irin wayannan abubuwan da ba annabi suke taba ba, waliyan Allah suke faɗa suke zagi. To daman an faɗa cewar guba ce suke ci, taɓa waliyai guba ne. Mutum ya dinga taɓa waliyan Allah guba ne. Suna faɗan cewar luhumul auliya a masmuma, man shammaha mariba wa man akalaha halaka. Naman waliyai guba ne, wanda ya sheki wannan guba sai ya rashin lafiya, wanda ko ya ci halaka sai ya halaka. To sai riga sun ci wannan guban ne zagin bayan Allah. To yanzu shi sa halaka ta fito kuru-kuru, saboda irin abin da suke ga manzo Allah, mai ƙaramin hankali ba mai ƙaramin imani ya san halaka suka shiga. Allah kiyaye mu. Akbar manzo Allah. Na'am. Na. Kamar da gaba na aljan cewar hata gushe muku kuma tambayar wace ce ma ta farko? Hadisi. Yawa, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In na fahimci tambayar, dan mun ka ce yaushe hadisi ya fara. A hadisi fara wasa shi gundarin hadisin rayuwar manzo Allah, domin daman hadisi maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yaushe aka fara ajiye shi a ce hadisi ne, balantana ma a ce wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan mawdu'i ne, yaushe aka fara wannan? Shi ba a fara tattara hadisin manzo Allah ba ai sai bayan sahabbai can ma zamanin Umar bin Abdul Aziz shi ya fara umarni a tara hadisin manzo Allah. Mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram tun sanda za mu fara farko wajen shekara 8 da ta gabata ko 7 ne. To shi ba sahabbai ba sa rubuta hadisi, manzo Allah ya hana a rubuta hadisi, suka ce saboda abu guda uku. Manzo Allah ya hana a yi rubutu ne na hadisi saboda hikima guda uku. Na farko, kai ya haɗe da Alƙur'ani, saboda ana rubutun Alƙur'ani, in aka rubuta hadisi kuma ga Ƙur'ani duk daga waje ɗaya suke fitowa. Manzala shi ke faɗin Ƙur'ani, daman duk da aka cire Ƙur'ani daga bakin manzala aka ji, to hadisi kuma zancensa ne. Yawwa, to kai ya haɗe da Ƙur'ani da hadisi, don kai ya haɗe. Na biyu, Allah ya ba wa Ƙur'ani isma wacce bai ba wa hadisi ba. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ambaton Qur'ani saboda mu'jiza ce ta manzo Allah, ba mu kuma za mu kare shi. To hadisi ba shi da wannan, saboda Wannan shine shari'a gaba da duk da hadisin ma shari'a ne, amma Allah, inna Allah ya hukumu wa yuridu, Allah haka ya hukunta. Qur'ani saboda babbar mu'jiza ce ta manzo Allah ba zai hada da hadisi ba. Na huɗu, na uku suka ce abin da yasa manzo Allah ya hana a rubuta hadisi a wannan lokacin saboda ka a dogara da rubutawa ba a haddace ba, domin sahabbai su dinga haddacewa a zuciyarsu. Wannan hikimomi guda uku shi yasa ba a rubuta hadisi ba. To da wannan wayannan abubuwan da suka sa ba za a rubuta hadisi ba suka kawo, manzo Allah Qur'ani ya riga ya haɗu gaba ɗaya, an gama, Qur'ani ya haɗu, ba zancen ya haɗu da Qur'ani. Sannan bayan haka mu'jizar Qur'ani tana nan an haɗa shi, sannan yanzu kuma ba zancen ana tsoron a'a kar a haddace. To shi yanzu tsoro ake ma kai ya tozarta, saboda masu hadisin karewa suke yi. Zamanin Umar bin Abdulaziz shine ya fara horoci a rubuta hadisin manzo Allah saboda kar hadisan manzo Allah su ga su kare. Kuma sannan da aka rubuta hadisan manzo Allah a lokacin akwai mazajen da za su yi wannan aikin, su yi aikin tantance maganganun manzo Allah da wanda ba maganganunsa ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, za a yi ma ƙarya? Yace za a yi. Yace amma duk wanda ya min ƙarya ya tara wajen zaman sa a wuta, ko wanda ya manzo Allah ƙarya dan wuta ne. To shi sa sai aka fara rubuta hadisi daga zamanin Umar bin Abdul Aziz aka fara rubuta hadisan manzo Allah. Daga nan wanda suka tace hadisan suka rubuta, na daga baya wannan malaman su zo su yi aiki akai a fitar cewar hadisi ga ingantacce, ga wanda ake magana akan sa cewar ba ingantacce ba ne da ibi ne. Shi ba hadisin da za a ce ga ingantacce cewar daga wane an wane an wane har zuwa manzo Allah, an bi mazajen hadisin ne an gani cewar wanan nan da ya karɓa daga wane sun yi zamani, da suka yi zamanin ya yi karatu a wurinsa, ya yi karatu ya ji wannan hadisin, ba shi kaɗai ji wannan hadisin ba, shi ma akwai wanda ya taɓa ji, to sai a rubuta. Haka na gabansa, haka na gabansa, har a je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to an samu wannan. To inda zaka ji an ce an samu hadisi da ibi a cikin silsilar wayannan wanda suka to sanadin hadisin akwai wasu wanda ake magana a kansa, maganar nan ta danganta. Wani ma ba wai ana tuhumar sa da zai faɗa wa annabi ƙarya ba, da yana haddacewa yana faɗa rai rai rai, to yanzu shekaru sun zo masa da yawa, haddasa ta yi rauni. To idan aka sawo shi a cikin sanadin hadisin, wani muhaddisin sai ce tunda an sawo ne kuma lokacin da aka faɗi hadisin haddasa ta yi rauni, hadisin nan da'ifi ne. Shi ne fa da ake samun zancen hadisi da'ifi. Ba wai hadisi da'ifi an ce lalle annabi bai faɗa ba ne, a'a, ba a ce haka ba, ba lalle ba annabi ƙarya ba. Akwai hadisin da ake gani kamar a ce hadisi mawdu'i, to wannan ana ganin dama kawai a cikin sanadin hadisin akwai matsalaci wanda an kama shi dumu dumu yana wa annabi ƙarya. To wannan akwai irin wannan sai a ce hadisi ne mawdu'i, dama wannan wanda galibi ba a aiki da shi. Amma hadisi da'ifi ba a ce wai lallai hadisin nan bai inganta ba, ba annabi bai faɗa ba, ta yiwu wannan hanyar ce bai inganta ba, amma akwai wata hanyar ya inganta. Idan wata hanyar ya inganta, wannan hanyar ba har abada za a riga cewa wannan hanyar da'ifiya ce, amma kuma akwai hanyar da ya inganta, ko kuma ma da hanyoyin bai inganta ba amma ma'ana hadisin ta inganta. Ko a wancan satin na ba mu misali irin wannan da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk kuka ga ya saba da zuwa masallaci ku shaida masa da cewa mai imani ne. Ko manzo Allah ya faɗa, to amma hadisin da'ifi ne. To malamai sai suka ce to amma ma'anar hadisin ta inganta. Me yasa ma'anar hadisin ta inganta? Suka ce saboda ayar Qur'ani ma ta faɗa. Allah yana cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Saboda haka wancan hadisin ko to shi sa akwai hadisai da yawa da zaka ga hadisin da ibi ne, amma malamai sai su ce wannan hadisin ya inganta. Kuma da ake cewa da ibi ne wannan raunin saboda wannan mutumin, kamar da na faɗa, ba wai yanki annabi bai faɗa ba ko ƙoƙari aka yi annabi, a hanyar da aka bice saboda ana kiyayewar a kiyaye magana annabi ka aji a faɗa abin da bai faɗa ba, to sai a faɗi gaskiya cewa wannan hadisin da ibi ne. To akwai hanyar inganta hadisin da yawa. Wani hadisin da'ifi ne a duk inda ya zo da'ifin ne, amma akwai bayan Allah da Allah ya inganta musu wannan hadisin ta wata hanyar, su kuma sun ga ingancin wannan hadisin. Kamar yanzu bayan Allah sufaye wanda yake Allah ya ba su baiwa, kamar yadda tambayar ka ta ƙarshe kenan zan zo kanta, Allah ya buɗe idan su ba, Allah yana nuna musu ba abin da Allah baya nuna musu, suna ganin manzo Allah fili sallallahu alaihi wasallam, da kuma daman ya faɗa mar'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati, wanda duk ya taɓa mafarki da ni zai ganna a farke. Haka manzo Allah ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam, kuma haka yake a tun zamanin sahabbai an yi. Wani ya zo wata ran ga sai na Abdullahi bin Abbas, ya ce Abdullahi, manzo Allah ya inganta wai ya ce wanda ya gan shi a mafarki zai gan shi a farke? Yace ƙwarai kuwa. Sai ce to ni je ne mafarki da shi. Sai ce ina zuwa. Sai je ɗauko mudubi a cikin gida. Idan ka kalli mudubi me za ka gani? Ba kanka za ka gani ba. Yana ɗaga mara gani sai ya ga annabi a cikin mudubin, sai ya waɗa mai. Kuma ga sahabbai da yawa, sai na Usmanu an zo cikin sanda zai rasu yake gaya wa matarsa, ya ce yau fa zan rasu.
Tace ana yin wahayi ne bayan manzo Allah, ka san gaiba ne? Yace a manzo Allah ya leko ta tagan nan, ya ce da ni Usmanu zaka sha ruwa mu tsare maka mutane ko zaka zo waje na ka sha ruwa da ni? Yace zan zo in sha ruwa da kai ya Rasulullahi. Yace saboda haka yau zan rasu. Kuma a ranar aka kashe sai na Usmanu, wannan ganin manzo Allah fili, wannan tangaran bayan Allah suna gani. Saboda haka to akwai masu inganta hadisi su da annabi. Hadisi ya zo duk hanyar sa da'ifiya ce, amma wani ya gama Allah ya tambaye shi, an ce hadisi kaza kai ka faɗa, ce ni na faɗa. To yanzu wannan in duk halitta za ta haɗo na ya sai soke shi daga wannan. Wani ya sai ce wani hadisi da'ifi ne, amma wanda ya sai soke shi daga wannan. Ku je ku tarar ku. Shi ya samu abin ingantacce wanda Imamu Suyuti yana daga bayan Allah da Allah ya ba wannan baiwa, cewar zai ga annabi, wata baiwa ta Allah ma. Na taɓa faɗan wani kisa a wani wurin inda zaka san baiwa Allah ba ta da iyaka. Wani mutum makaho ne yana tare da ɗan yaro fa, yaro ne yake ma jagora, suka tafi wajen Imamu Suyuti zai tambaye shi hadisi. Ya zo ya tambaye shi wani hadisi, ya ce akwai wani hadisi mai kaza kaza kaza, an ce annabi ne faɗa. Imamu Suyuti bai san hadisin bai ce ina zuwa, sai ya shiga gida. Sai yaron ya dariya, sai me ya makaho yake ce yaron dariya me kake? Sai ya ce ai ya shiga gida ne zai yi alola ya sallah ya ga annabi ya tambaye shi hadisi na ingantacce ce, ni ko na san ingantacce ne. In ji yaron ya ce a ina ka sani? Yace ana karanta hadisin annabi na tsaye yana cewa ni na faɗa, ni na gan shi. Kaga yaro ne amma Allah ya ba shi baiwa da bai ba su yi ba. Sai ga su ya fito ya ce hadisi na ya inganta, annabi ya gaya. Sai ce ai tuni yaro na ma ya gaya ma. To wannan baiwa ce ta Allah, baiwa Allah ba ta da iyaka, ba inda kuma Allah baya baiwarsa. Kuma manzo Allah ya faɗa wanda duk ya ganna a mafarki zai ganna a farke. To shi ne tambayar ka ta ƙarshe cewa wayancan bahira da suke ganin abubuwa daman wannan kushufa Allah yana ba bayan Allah da yawa. Ai kamar da irin wannan ganin abu za ga manyan bayan Allah sufaye da suke nisa, shi sa ba sa ɗaukan wannan gane ganen hanya ce ma. Duk wanda yake wannan gane ganen za su ce kai kana kan haɗari ma, kamata ka bar wayannan ganin, saboda garin mutum ya tsaya wannan gane ganen sai su halakar da shi. In mutum ya tsaya a nan ya zama ba bawan Allah ba, in bare ya tsaya na neman wannan ya zama bawan kashabi. Shi kashabi ke so Allah ya dinga buɗe ma abubuwa, ta iya yiwuwa bai sallama ba, Allah duk ya gama buɗe mai ya ta gani, kuma ƙarshe Allah ya halakar da shi. To shi sa ba sa dogara da wannan abubuwa. Amma dan ganin wannan da yawa, ai ko mutum yanzu kamar yadda aka ce wayancan, kaga mutum zai mamaki lokacin musulunci ma bai zo ba, musulmi ba, amma suna gani. Ko yanzu zaka samu wasu masu wani addinin, ko irin yanzu Buda sun nan, saboda wata iyala da suke yi, ba sa cin nama, ba sa kusantar mata, ba sa bacci. Wannan abin da suke ba Allah suke bauta ba, amma Allah sai ya buɗe idon su ga komai. Wannan ba wani abu ne a wajen Allah. Sai ka zo yanzu ya gaya ma abin da kai jiya da jiya, abin da kai shekaru, abin da zai same ka goma, sai ya gaya ma. A wajen bayan Allah shi sa su ba su ɗau wannan wani abu ba. Shi sa waliye wanda suka kai ma suke ganin ma wali ya tsaya yana nuna karama ma kamar mace ce ta take haila. Sai su ce ai haidar waliyai shine tsayawa nuna karama. Mace in tana haila kaga ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta ibada, na kasu ne wannan aurinta. To kai ma haka bawan Allah, ka tsaya wai garin wani gane gane, ko ka tsaya kana nuna mutane wani harkul adati, to ka tsaya kana haida ne kawai, an barka a baya, ka tsaya kana baya, ka zama bawan Allah kawai, ba bawan kashe biyu, ba bawan wannan abu ba. Wallahu ta'ala. Na'am, na'am, mamma Bashir.
Sai na ce kamar
A ba Laraba suke ba, su bani Isra'ila ai jikokin Annabi Yaqubu. Annabi Yaqubun shine bani, shine Isra'ilin ai. Annabi Yaqubu shine Isra'ilu, shi ko an ce mai Isra'ilu saboda tafiyar dare. Isa doguwa ce, amma a ɗan taƙaice, shi Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. To Annabi Yaqubu akwai ɗan uwansa da aka haife su tare da shi wajen Annabi Ishaq. Suna zaune, shi ɗan uwan nasa shine babba, wanda a cikin su ma da malamai suke kaƙi sa akwai abubuwa da suka aku da yawa na mu'jiza annabawa. To suna tare da ɗan uwan nasa, shi Annabi Yaqubu, shi wancan ɗan uwan namanta sunansa shine ɗan lele, Annabi Ishaq ya fi son sa. To kuma ka san galibi ɗin da yaron da aka fi so to bai cika kuma biyayya sosai ba, saboda haka shi bai cika biyayya ba, shi kuma ya fi tambele, ya fi abin nan, kuma uban ya fi son sa Annabi Ishaq. Shi ko Annabi Yaqubu, shi uwarsa shi kuma Allah da iko ta fi son sa, kuma shine mai biyayya. To suna tare da wannan da uban da shi, suna tare da ɗan uwansa, suna tare a wajen Annabi Ishaq, suna tafi, suna tafi. Annabi Ishaq da rayuwarsa ta zo ƙarshe, domin idansa ya tafi ma da ƙarshen rayuwarsa baya gani. To sai ya ce da wannan ɗan nasa, ya ce to kaga fa rayuwata ta zo ƙarshe, to akwai alƙawarinmu a wajen Allah, akwai ta addu'a guda ɗaya wacce ita ce komai, sirrin komai yana nan, wacce ita Annabi Ibrahim yawa Annabi Ishaq ɗin, shi da yake faɗa ɗin, ita ce wacce aka yi min Annabi Ibrahim, ita shi ma Annabi Ibrahim daga can kakanninsa ita suka yi masa. Ita to yanzu tana nan guda ɗaya a wajena, bari in gaya maka abin da za ka yi, ka zo in maka wannan addu'ar domin sirri na ida jikinka, in ya dawo wajenka kai za ka gaje ni. Shikenan.
Ce to me zan yi? Sai ce to duk galibi duk wanda yake so ya samu albarkar babba sai ya yi mai hidima. Shi za ga ana yi bayan Allah hidima dan a samu albarkar su. To shi ce to ka je ka shiga daji da kanka ka yi farauta, ka ɗebo, ka ɗauko abin farautar nan na dabba, ka je ka yanka, ka buɗe cikin, ka ɗauko hanta, ka gasa, ka kawo min in ci. Ni kuma idan na ci zan maka wannan addu'a. Ka je kar wani ya ji, ka je ka yi wannan, saboda addu'a guda ɗaya ce kuma zan maka. To da ya tafi zai je ya kawo, kai zai ka ita kuma uwar ashe tana ji daga bayan katanga. Sai ta maza kira Yaqubu ta ce to kai ka ji ga abin da babanku ya faɗa ɗan uwanka, saboda haka kai abin da zan gaya ma bari a ɗan ja lokaci, shi ya tafi jeji zai yi farauta, kai kuma je ka ɗauki dabba a cikin dabbobin gida, ka je ka yanka, ka ciro hantar, ka gasa, ka kai masa ya maka wannan addu'a. Amma idan ka je ka yi ƙoƙari ka yi murya irin ta wancan, yadda zai gane cewar wancan ne, kai ya gane ba shi ba ne, domin ya maka wani addu'a. Annabi Yaqubu ya je ya ɗauko wannan yadda uwarsa ta ce, ya ɗauko ya kawo hanta, ya dace salamu alaikum, alaikum salam, ce ga na zo baba. Yace me fa, me aka yi? Sai ce ai abin da kace in je in yi farauta in kawo hanta zaka yi mu addu'a. Yace ha har ka dawo? Yace na dawo, saboda ya ga lokacin ya yi kankanta a ce ya je farauta. Sai ce to kawo, ya kama hanta ya ce sha ruwa, ya zo ce to kawo, ya kama kansa ya dafa, ya ce Allah sirrin da yake tare da Annabi Ibrahim wanda ka sa tare da ni kamar da shi kan ɗan nan na Allah ka bashi kaza, kai maka kaza, zuriyarsa kaza, ya gama. To sai ya ce matsorai shi wancan ɗan uwan nasa jikinsa akwai gashi da yawa. To daman uwar ta gaya mata ce idan kai wato ka feɗe fatar dabbar nan, ka shimfiɗa fata a jikin gadon, mun ya taɓa ya ji gashin zancewar wancan ɗan uwan ne. To da ya ɗan taɓa sai ya ji gashi ya zaci wancan ne, ya ma addu'a ya fita. Bayan ya fita, yana fita ya zo wajen uwar ta ce to ka shiga haɗari, idan ɗan uwanka ya dawo ya san an ma wannan addu'a kashe ka zai. Ta ce to maza ka tafi. Ta ce kuma amma wasiyar da zan ma, kar kai bacci da daddare, duk dare kai ta tafiya, idan gari ya waye ka zauna kai bacci, amma dare kar kai bacci, kai ta tafiya. Shi ne kuma yana fita bai daɗe ba sai ɗan uwan ya dawo, ya zo wajen uban ya ce baba gashi na zo. Ya ce waye ba? Ya ce ni ne wane, na dawo abin da kace zan yi. Ce ai ni ba na san haka ta faru, ni na san wannan da ya zo ba kai ba ne. Sai ce ina, ai addu'a ɗaya ce kuma na riga an bashi, Allah ya riga ya bashi. Yace sai dai kai yanzu abin da zan ce Allah ya baka ci gaban rayuwa, Allah ya baka kaza, Allah ya baka, shine yi ta haifa turawa, shine suke ta wannan abubuwan, duk jikokin wannan ne. Shi ko annabi Yaqub shine fa yake tafiya duk dare baya bacci, in kaga ya kwanta gari ya waye. Shi sa aka ce mar Isra'ilu, ba shi za ake ce Isra'i tafiyar dare ba, to shi za ka ambace shi da Isra'ilu. To jikokinsa ne Isra'ilun gaba ɗaya, banu Isra'ila, ba Laraba suke ba. Jikokin Isa tana da yawa, amma dai a ɗan taƙaice wannan shi ne. Na'am.
Wani ƙarin bayani.
Na'am.
Ya kamata mai suna Sayyidul Wujudi a ringa faɗarsa yadda za ka ji ƙarara an faɗi sunan shi ne ainihin sunan mutum.
Allah ya sarka. Na'am.
Ce Muhammad.
Eh, ya kamata a dinga sayawa zaka ce. Eh, a dinga sayawa ko gaskiya ne. Za ka ga ko mutanen da ai galibi mai suna wanda aka sa masa suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiransa tsirara haka, ba a kira haka tsirara, balantana ma dama iyaye saboda wajen harkar tarbiyya, domin ko kuma rai ya ɓaci yaro ya abu, saboda mutukar ranka ya ɓaci ka kirawo wannan sunan kai zagi ba ruwan Allah. Eh, ƙwarai kuwa. A ba a kai wargi, ai kamar yadda suke faɗa no go area ne manzo Allah, no go area. Ko bai kai janibin manzo Allah ba zai baka ba. Shi za ga suna sayawa har suna hanawa ma kar ku ringa ambatan ƴaƴanku da ƙarara a ce Muhammadu. To saboda irin wannan sai ana saya manzo Allah girman sa ya kai a wurin Allah. Eh, yanzu nan Allah ya bata aikin duk abin da kai mutum ya mutu ba imani, wannan ba komai ba ne a wurin Allah. Inna Allah la ganiyun 'anil alamin. To musamman muna cikin wannan zamanin bala'i, to ba ma sunan ba waye ba, kansa gaba ɗaya na asalin ake tafiya ma dan musiba da bala'i. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya riko da hannayen mu. Farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.